To, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar PRP, His Excellency Imrana Jino. A matsayinka na ɗan takara, kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ji Babban Bankin Najeriya ya sanar da canji ko kuma sake fasalin kuɗaɗen Najeriya waɗanda ake amfani da su, musamman wanda suka shafi takardu, wato daga 200, 500 zuwa 1000. To, waɗansu sun yi hasashen cewa akwai yiwuwar an ɓullo da wannan shiri ne domin karya lagon yin amfani da kuɗi a wajen wannan zaɓe mai zuwa. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, 'yan siyasan ne ma, musamman 'yan takara, ake so a rage yawansu saboda ƙila za a takura su, musamman wurin maganar canjin kuɗin nan. A matsayinka na ɗan takara, ina ka kalli wannan al'amari?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu kallon mu, ina muku barka da wannan lokaci tare da fatan alkhairi, musamman 'yan uwana matasa, maza da mata, da kuma al'ummar karkara, 'yan uwana mutanen karkara waɗanda nake wakilta. Shi wannan maganan canjin kuɗi da gwamnatin tarayya ta yarje mashi, wanda Babban Bankin Najeriya yake so ya yi, mutane dole ne mu fahimci abubuwa da kyau. Bayan fahimtar abubuwa kuma dole ne mu sanya ma shugabanci tsammani mai kyau wani lokaci in an yi ƙoƙari a yi wani abu. Babban dalilin da ya sa nake cewa haka shine wani abun ana yin shi da niyya mai kyau, ƙila lokacin da aka yi shi ɗin ne ya zo da matsala. To idan aka duba aka yi ma gwamnati tsammani mai kyau, ƙila lokacin da aka sa abin ne lokacin ya zo, ƙila ya zo daidai da siyasa. Amma wannan magana na rage kuɗi na yawo a cikin tattalin arzikin ƙasa, an daɗe ana ta yin shi. Har aka zo ana ƙaddamar da shi shiyya-shiyya, jiha-jiha. Akwai jihohin da in ka je ka ɗibi kuɗi da yawa, maƙudan kuɗi daga banki, za a caje ka da kuɗi da yawa. Akwai kuma wanda ba a yi saboda mutanen ba su fahimci wannan ba. Mafi yawancin ma mutane ba su da kuɗaɗe a banki. Gwamnati ina mai kyautata mata zaton cewa ta yi wannan abun ne da niyya mai kyau domin gyara ga tattalin arzikin ƙasarmu. Akwai fuskoki da yawa da zai taimaka ma tattalin arziki da ci gaban ƙasarmu ta wajen tsaro. Idan aka ce maka ga maganar tsaro yanzu, yadda ake ɗiban maƙudan kuɗi, ɗan ta'adda ya ce a kai mai miliyan 100, 250, maƙudan kuɗi a hannun shi. To yanzu babu, ba a iya yin irin wannan abubuwa idan aka yi wannan gyaran. Ana so a rage kuɗaɗen da za a iya fiddawa waɗanda za su riƙa yawo cikin al'umma. Idan za ka biya mutum kuɗaɗe, za ka biya shi kawai ta banki ne. Bayan wannan kuma babban wani amfani kuma da zai ƙara yi mana na maganar sace-sacen kuɗaɗen al'umma da ake yi, kuɗaɗen gwamnati. Ba za ka iya yin wannan sace-sacen yadda ka ga dama ba. Ka je gidanka ka ɓoye shi, saboda ba ma za a bari kuɗin su fito ba, ba za ka ga kuɗin ba. To idan aka yi wannan shi ma zai rage, in dai kana so ka yi satar kuɗi, sai dai daga asusun gwamnati ka tura asusunka, wanda kuma akwai jami'an gwamnatoci ko kuma akwai ma'aikatu wanda suna nan aikin su kenan diba yaya kuɗi da ta'ammali da ake yi da kuɗi, ina suka shiga, ina suka fito, daga ina ne, daga ina, wanda za a iya ganewa. Kuɗaɗen makaranta, tsaro, asibiti, hanya, ruwan sha, noma da aka bar shi aka jefar da shi, duk za a bi, abubuwan nan za su ragu, za a samu sauƙi. Bayan wannan, yanzu kowa idan muka diba babban abin nan zaɓe da aka yi na fidda gwani, wanda aka fiddo da 'yan takarkarin nan yanzu, mun ga yadda aka yi ta'ammali da kuɗaɗe, yadda kuɗaɗe suka yi tasiri, aka fiddo bara gurbin 'yan takara wa'anda ba su cancanta ba, wa'anda ba ma su yadda da kansu ba, su kansu su tsaya su kalli mutane su yi masu ma magana, su yi masu jawabi, sai sun yi shaye-shaye. Wasu kuma ba su iya ma, ɓoye-ɓoye suke, sai dai gumakansu, butun-butuminsu da suke sawa duk unguwanni, duk gari sun je sun liƙe ma mutane. Wanda kuma mutane an canza tunaninsu, wai siyasa ta zama wai sai ka kawo allonka, sai ka kawo waye ne, butun-butuminka shine ake siyasa.
Wanda kuma mutanen kirki na nan da yawa waɗanda su ba ɓarayi ba ne ba, ba azzalumai ba ne ba. Domin wai azzalumai kawai sun yi gaba bai zai sanya su su kuma dole sai sun iya irin waɗannan abubuwan na azzalumai ba. Kaga irin wannan sai mutane su sami bara gurbi, sai a je a yi ta fama kenan. To wannan abun zai taimaka mana, zai rage wa'annan matsalolin. Yanzu abin da tun da an gama wa'annan bara gurbin sun sha, an yi wancan zaɓen fidda gwani, za a zo babban zaɓe wanda yau da yawansu akwai su da yawa biliyoyin kuɗi da suka ɓoye cikin gidajensu, wa'anda dan an yi wannan an gyara menene? Kai talaka ga me yake gurinka? Ba abin alfahari ba ne ba, abin jin daɗi ne an taimake ka, an raba ka da mutane waɗanda za su zo maƙiyanka ne, baka cikin lissahin su kwata-kwata. Su abin da suka ɗauke ka lambobi ne, suka ɗauki talaka na zaɓe kawai ka zo ka jefa masu ƙuri'a su biya ka, shikenan an gama batunka, an rufe babinka, sun koma shekara 4 za su je su ci waina, su ci komi karensu ba babbaka, su gama su ƙara dawowa lambobin nan, ku zo ku yi layi ku zaɓe mu, mu koma mu ci gaba da gana maku azaba. Shine to wannan abin zai taimaka mana. Balle yadda aka sa mai ɗan lokaci ƙanƙane, in kana ji kana so ka sayi ƙuri'a, to ka zo ka ba mutane kuɗin cikin Januware ɗin da aka sa abu, kafin Januware ka ba su su kashe. Kaga kenan lokacin da za a shiga zaɓe ai ka ma manta da ka ma kashe kuɗin, tunda daman ba su iya ba da miliyan 5, miliyan 10. Abinda za su iya baka naira 1,000 ne, 5,000, kai ko 300,000 suka baka cikin wannan fitinan da suka jefa mu ciki, yaushe za su ka iya yin wani abu na tasiri wanda har zai kai ma shekara guda da wannan kuɗin? Ko kafin zaɓe ka ma manta da shi. In ka shiga kasuwa ka ce za ka yi cefane, kila in ka saba yin babban cefane ko koran nan, ka ce tun daga wannan kuɗin sun bari, ina da matsaloli da yawa, bari in ƙoƙari duk in ga yadda zan in gyara wannan matsaloli in tafi. Ba inda za 300,000 za ta je maka ko 500,000 in sun baka. To kafin zaɓe ma ka manta da su. Su zo su raba ma bayan Allah kuɗin mu gani. Ka ga ba za su yi ba, ba dan Allah za su yi ba, sun fi so sai ga akwatin ƙuri'a su baka 1,000 ko 500 ko 200 in ka shiga wurin mutanen mu wanda su ne mafiya shan wahala kuma su ne mafi yawan masu zaɓe, mutanen karkara, kawai a baka ka jefa. To wannan karan in Allah da wannan abubuwan duk za su tafi. Bugu da ƙari ga kuma shirin da ita hukumar zaɓe ta yi wanda ta kawo hanyoyi yanzu wanda ba za a iya yin aringizon ƙuri'a ba wanda za a tura. To ga wannan daman wa'ancan zaɓuɓɓukan da muka taho da su na Anambra, na Ekiti da na Osun, mun ga yanda aka hana a ringizo saboda na'urar nan da hukumar zaɓe ta kawo, amma sai suka koma sayan ƙuri'a, suna sayan al'umma. To yanzu wannan abin da ya zo da aka zo da shi, in dai kana da irin wannan mahaukatan kuɗaɗen da kai aje don ka sayi al'umma da 'yancinsu da mutuncinsu da rayuwarsu da komi nasu da addininsu ka saya, to wannan karan sai dai yanzu kuɗin ka kwashe ka je ka sai kila gwalagwalai da su. Shi ma gwalagwalan akwai dubara in Allah ya da tana nan za a fito da ita. In ka sai gold ɗinka, kafin ka saida shi sai ka ba da certificate ɗinka, ta ya ka same shi certificate ɗin gold ɗin shi kan shi. Ko kuma ka je ka sayi dala, in ka zo ka ba mutumin ƙauyen mu dala 100, me amfanin ta gare shi? Na zai je ya canza ta? Ko kana tunani za ka iya bin duk 'yan Najeriya da dala ɗari ɗari? In ka yi wannan ma, ko in baka iya wannan, kana neman dala 50 ko 20, ina za ka je ka same ta har wadda za ta game ka ba 'yan Najeriya? To wannan ba ƙaramin taimako ba ne ba Allah ya yi ma talakan Najeriya. Talaka ne, eh, za mu ji wani ta hanyar ba mu ji daɗi ba, ko za mu ga an danne mu ta wani guri, 'yan siyasa wasu daga cikin mu wanda ke da irin wannan halayya, amma talaka ne ya ci nasara. Idan duk abin da aka tabbatar aka yi wannan, to muna iya cewa ma gaskiya za mu iya yafe ma Buhari da wannan abin da ya yi na jefa mu cikin masifa da ya yi da bala'in da ya yi a shugabancin shi. To a wannan karan sai mu ce to mun yafe mashi, yanzu ya ginin bulo, ya tada bulo. Mu da za mu zo yanzu 'yan takarkari sahihai wanda suka san makama, suka san mutuncin al'umma, suka san abin da ake yi ma al'umma a magance, a fitar da ita daga masifa don Allah ba don wani abu ba, don a tsira a duniya kuma a tsira a lahira. Sai mu ce to mun yafe mashi, al'umma ku yafe mashi, mu za mu hau abin da ya gaza bai yi maku ba. In Allah ya da wannan hanyar da aka fitar, mu za mu hau, za mu je mu yi ci insha Allah.
Kana ganin a matsayinka na ɗan takara wannan abin kenan ya gamsar da kai?
A ya gamsar da ni gaskiya. Yana cikin wani abu wanda ya burge ni wanda aka yi na kwanan nan a cikin gwamnatin nan, duk da bara gurbin gwamnati ce tana da matsaloli kala-kala, amma wannan abin na yaba mata, kuma ina fata ko sun yi shi ba dan Allah ba, Ko sun yi shi da wani abu, in Allah yadda Allah ne ya amsa addu'o'in talaka wanda ake dannewa, ake ta zalunta a ƙasar nan. An fidda shi daga cikin al'amuran gudanar da rayuwar ƙasar nan. Bai san abin da ake ba, Allah ne ya anshi addu'a shi, kuma Allah zai ci gaba da amsar addu'a shi. In Allah yadda Allah zai kawo shugabanni wanda za su tausaya mashi, wanda za su ba da gudunmuwa ga ci gaban shi, shi ma talaka, da kare lafiyar shi da dukiyar shi da iyalan shi da addinin shi da tarbiyyar 'ya'yan shi da komi wanda ya kamata a ce gwamnati ta ba da. Tun da ya aje makaman shi, aje komi na shi, ya amanna, ya bi gwamnati, ya je ma ya dangwala ƙuri'a, ya yi duk abin da ya kamata a yi na shi, amma an ci amanar shi, an mai da shi koma baya, yana cikin lalacewar rayuwa ta komi da komi, wanda har yana neman ya silar lalacewar lahira ma. Saboda duk inda baka bauta Allah subhanahu wata'ala yanda ya kamata ba a duniyan nan kafin ka tafi lahira, to an yi asara, saboda lahira ba a aiki lada, ba abin da zaka kai wanda zaka nemi lahira a lahira.
Kenan ina fahimci kana ganin abin zai kawo sauyi a harkokin siyasar Najeriya.
Insha Allah wannan zai kawo sauyi sosai, kuma za mu ga ƙarshen masu tara kuɗi na zalunci domin su sayi ra'ayin al'umma. Insha Allah.
Na'am.
Da an samu wannan kuma za ka ga shugabanni na kirki, mutanen kirki waɗanda ba su da hanyar sata, ko waɗanda sun je wuraren da za a yi satan ma sun ƙi su yi satan. In Allah yadda za ka ga sun fito kuma sun samu mukamai na siyasa kuma sun tallafa ma al'umma, al'umma ta ci gaba.